A siyasance akwai abin da ake kira da suna political instrumentalization, wato yin amfani da wani rukuni na jama'a domin a mayar da su makami don cimma wata manufa ta siyasa. Ko dai amfani da su a yi personality cult, wato a ɗaga darajar wani ɗan siyasa, a yabe shi, a cusa mutane son sa ta hanyar nuna cewa ya fi kowa nagarta. Kamar da muke gani a wannan lokacin, ana amfani da wasu malamai suna fitowa su ce a yi Muslim Muslim, ba san cewa an mai da su makami ba ne, suna tallata wani ɗan siyasa, suna mai da shi kamar wani tsarkakakke. Ba sa iya magana akan ɓannar da yi, kullum suna faɗin abin da ya na alheri ne da abin ma da bai aikata ba. Ko dai ba su san cewa an ɗauke su a matsayin makami ba ne domin cimma buƙata, ko kuwa suna sane, kuɗaɗen da ake ba su ne yake rufe musu ido ba tare sun duba irin matsalar da za a saka al'ummar su ba. Mataki na biyu shine yin amfani da character assassination, ai amfani da wani rukuni na jama'a, ko dai malamai ko su 'yan fina-finai ko su 'yan jagaliyar siyasa, domin rusa mutuncin abokin hamayya ta hanyar ci masa zarafi da wulaƙanta shi. To fa irin wannan shine ya faru a jihar Kano, inda ga wani rukuni na mata masu ƙarancin daraja sun fito ɗauke da ɗan kamfai, wato ɗan daras, suna ɗagawa suna ambatan sunan ɗaya daga cikin gaggan 'yan siyasa masu daraja na arewacin Najeriya, wanda in za a yi magana ta hankali da kishin kai bai cancanci a ci mutuncinsa ba, domin kusan ka iya cewa yana ɗaya daga cikin ɗaya ɗayan mutane waɗanda suka rage mana a arewa, waɗanda muke sare a nan gaba za su zame mana gata da ma a yanzu ɗin, shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba wanda bai san waye Kwankwaso a siyasar Kano ba. Mutum ne mai kishin al'umma, mai kishin matasa, wanda yake son al'umma ta ginu. Yana ɗaya daga cikin mutanen da makiya arewacin Najeriya suke so su rusa domin ganin sun kai wannan yankin namu ƙasa. Me yasa aka tuhume shi da kawo shari'ar musulunci? Ba shine dattijan da Amurka take ganin ya kawo shari'ar musulunci jihar Kano ba? Na'am, wannan magana babu ƙarya a ciki. Domin me? Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya samu jihar Kano a wani yanayi da ake karuwanci, ake gidajen giya, ta yadda zaka tarar da gidajen giya da gidajen karuwa a tsakiyar matan aure. Ya rufe ido ya shari'ar musulunci, ya kori karuwai, ya rusa gidajen giya, ya tabbatar da shari'ar musuluncin da Shekarau ya gada, Ganduje ya gada, Abba ya zo ya gada. Kano ta zama tsarkakakkiya albarkacin shari'ar da Kwankwaso ya yi. Kwankwaso mutum ne nagartacce wanda idan abubuwa sun faru yakan fito ya ainihin nuna kishin al'ummarsa. Tsananin nuna kishin sa ga al'umma ba bakon abu ne, mutum ne wanda ya shahara akan haka. Ko da yake wani zai iya cewa ni ma za a yi amfani da ni a personality cult ne a daga darajar Kwankwaso. Kwata-kwata ba wanda ne appointment da shi a cikin 'yan siyasa ya ce in yi wannan maganar. A matsayina na wanda zan yi fashin baki a bisa doro na adalci, Kwankwaso ya fi ƙarfin a ci mutuncinsa ta irin wannan hanyar. Mun ga sabanin da aka yi na siyasa tsakanin Kwankwaso da Ganduje. Mun ga abubuwa da irin da yawa na cin zarafin siyasa wanda aka yi, amma ba a ga cin mutuncin da aka yi wa Ganduje saboda ya saba da Kwankwaso ta irin wannan hanyar ba. Ta aka yi Abba Gida Gida, wanda yaron Kwankwaso ne, Kwankwaso ne ya kawo shi gwamnati, sannan ma an ce surukinsa ne, mabiyansa za su iya cin mutuncin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta irin wannan hanyar cikin sauƙi haka? Ba shakka wannan karanta ce. Abinda waɗannan mata suka yi kwata-kwata ya saba wa hankali da biyayya, ya saba wa da'a da nagarta, ya saba wa mutuntaka ta ya mace. Wannan abin da suka yi zai rusa darajar ya mace, zai rusa darajar ainihin siyasa a Kano, balma zai rusa mutuncin jihar Kano wacce tushe ce na addini da al'ada. Abinda waɗannan mata suka yi zai ƙara sawa maza kyamatar shiga, su bar matan su shiga siyasa. Shin ta za a bar yakka ta tana daga ɗan kamfai tana kiran sunan wani tana cin mutunci, wanda ɗan kamfai sutura ce ta ya mace? An ce ma daga cikinsu akwai matan aure, yanzu haka an saki wasu daga ciki, idan ya inganta, idan ba ƙarya ake ba. Domin tattauna akan wannan batu game da nuna Allah wadai tare da wayar da kan mutane cewa wannan abin da aka yi cin mutuncin addini da al'ada ne, ba wai cin mutuncin Kwankwasa ba. Malaman addinin musulunci irin su Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, Malam Isa Kano da sauransu sun yi tsokaci akan wannan batu, suna masu ankarar da 'yan jagale siyasa da su shiga taitayensu su gane hatsarin da yankin mu yake ciki. Yankin mu yana buƙatar haɗin kai ne da darajta shugabanninmu, ba wai yana buƙatar rabo kai ne da cin mutunci saboda wasu manufofi na siyasa ba.
Duk wanda yake bibiyan midiya a yau ya ci karo da wata gagarumar masifa da ta taso a arewacin Najeriya, arewan ma jihar Kano, na cin mutuncin musulunci da aka samu a yau. Aka yi wannan a jihar Kano, aka ci mutuncin musulunci fiye da yadda baka tsammani, ta hanyar zubar da mutuncin ita kanta jihar Kano ɗin. An zubar da mutuncin jihar ta hanyar yaɗa ɓarna da baɗala kuma a fili wanda ba a taɓa ganin irinta ba a nan jihar Kano. An kuma lalata abu mafi kima mafi daraja a wajen mace. Abu mafi kima mafi daraja a wurin ya mace shine kunya. Ba abin da ya kai daraja a wajen mace kamar kunya. Amma a yau wasu 'yan siyasa sun sa mata sun fito bisa titi a jihar Kano suna ɗaga ɗan kamfai, abinda a turance kuke cewa pant. Mata, mace tana ɗaga pant, Ɗan kamfai tana nuna wa duniya tana rawa. Wannan ba siyasa ba ce, faɗa ne da musulunci, domin kunya musulunci ne. Manzanmu Annabi Muhammad ya ce: "Alhaya'u minal imani", kunya tana daga imani. A wani hadisi Annabi ya ce: "Alhaya'u kulluhu khairun", kunya gaba ɗayanta alkhairi ne. A wani hadisin Annabi ya ce: "Alhaya'u la ya'ati illa bi khairin", kunya ba ta zuwa da wani abu sai alheri. Amma a ce saboda sunan siyasa, wannan siyasa ko jahilci da tambaɗa, a ce arewacin Najeriya, jihar da muke alfahari da ita a yawan adadin musulmi da ƙarfin musulunci da yawan malamai irin jihar Kano, a ce an fito da mata titi suna rawa, wai wannan bai isa ba, a'a, sai an ba su ɗan kamfai, pant, suna ɗaga wa duniya pant, duniya tana gani. Malam, idan aka ce ma za a yi irin wannan a jihar Kano, wallahi za ka ce ƙarya ne. To amma yau aka yi. Don haka muna Allah wadarai da waɗanda suka ɗauki nauyin waɗannan matan da kuma aikin da suka yi. Muna roƙon Allah Ta'ala, idan masu gyaruwa ne, Allah ya gyara su. Idan ba masu gyaruwa ba ne, Allah kai mana maganin abu, don wannan masifa ce a cikin al'ummarmu. Kaji, Allah Ta'ala muke roƙo ya gyara zuciyarmu. Kuma wannan baya gwada matsayarmu akan cewa muna goyon bayan wani ɗan siyasa. Duk da kowa yana da ra'ayinsa, kana iya goyon bayan wanda kake so, kuma ni ma ina iya goyon bayan wanda nake so, babu laifi a cikin wannan, domin ra'ayi ne. Amma ni abin da na sani a wajen mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sani na da shi mutumin kirki ne. Kuma wallahi ina faɗin wannan magana tun daga baki na har zuciya. Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, mutumin kirki ne, kuma muna kira gare shi da ya tsawata dangane da ƙazantar, wato ƙazantar siyasa. A yau idan da za a ce ni da nake magana an bani zaɓi, ba ni da zaɓi irin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya zarce da mulki saboda alkhairin da yake shimfiɗawa a wannan jiha. In dai ana neman mutum nagartaccen mutum, to gwamnan jihar Kano, duk inda ake neman nagartaccen mutum, ya kai. Mutum ne na ƙwarai, nagartacce, kuma ina yaba masa, ina ƙara yaba masa. Amma wannan abin da ya faru a jihar, muna kira ga mai girma gwamna zai yi bincike kuma ya tsawata. A sani wannan ba tarbiyya ba ce ta musulunci, kuma ba tarbiyya ba ce ta mutanen jihar Kano. Yin wannan abu a cikin jiha irin Kano, to matsala ce ga musulunci. Allah shi ba da iko a gyara. Daga ciki, kamar yadda za mu iya gani, an kaɗa gangar siyasa, ko ba haka ba? Wannan siyasa muna cikin ta 100% ta shafe mu. Idan ka ce ba ruwanka da siyasa, siyasa za ta taɓa rayuwarka da rayuwar 'ya'yanka da iyayenka da matanka da 'yan uwanka. Ko muna so ko ba ma so, akwai ruwanmu da siyasa, kuma muna cikin siyasa, kuma mun yarda al'ummar mu ta yi siyasa. Amma muna kira ga al'ummar mu ta kula da musulunci a matsayin priority na farko. A duk lokacin da za a zaɓe, wane ne ɗan uwanka musulmi? Wannan shine mu priority mu na farko, don mun yadda musulmi ne kada zai yi adalci. Mu wannan shine fahimtar mu, ko wanda yake da halayya irin na musulunci. Abu na biyu da ya kamata a kula da shi, a yi siyasa ba da gaba ba da cin mutuncin juna. Wanda ba ya da katin zaɓe ya je ya nema. Idan an tashi zaɓe, wanda ya kwanta ma a zuciya, ka je ka zaɓe shi. Amma kada ku ce ba ruwanku da siyasa. Allah shi ba mu iko mu ainihin gyara wannan, ita ma wannan gaba.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Da ban so in ce komai ba, so amma kasancewar abin ya taɓa min rai, ya taɓa zuciya a matsayina na musulmi, matsayina na Bahaushe, wanda aka san mu da tutiya da tarbiyya, wanda ga duk wanda ya san Malam Bahaushe ya san al'adarsa bata ci karo da addini ba. Kaso 99 cikin 100 na abin da al'adarmu ta Hausawa ta zo da shi ya yi daidai da abin da addinin Musulunci ya zo da shi. Mata a al'adar Bahaushe ba sa shiga su cuɗanya da maza, maza ba sa shiga su cuɗanya da mata, ba sa gaisawa ba, duka irin wannan abubuwan da addini ya haramta tun kafin zuwan addini ƙasar Hausa. Dama can al'adar Malam Bahaushe bata ba mu dama haka ba. To wannan dalilin yasa ni ba malami bane ba, amma kasancewa ta taɓa addini da kuma abin da ya shafi al'ada ta Malam Bahaushe, dole ne zai sa ni in ji ba daɗi. Shine dalilin da yasa na ce ya kamata in yi tsokaci.
Ba kan komai nake yin magana ba face bidiyo da na gani yana ta yawo a kafafen sada zumunta, yadda na ga dandazon mata 'yan jihar Kano an fita taro na siyasa, na hango su suna daga wani abu mai taswirar ɗan kamfai haka, wanda wa iyazu billah, wa iyazu billah, wa iyazu billah. A ka'idar tarbiyyar mu, faɗar shi kansa ɗan kamfan ma akwai idan inda ka faɗa, wallahi sai wata dattijo za ta iya gwabar bakinka da hannu, kuma inda muciya ma ta zungure maka baki, saboda ana ganin ka aikata ba daidai ba. Kada ku manta mata, idan siyasa ce ta sa ku kuka yi haka, ko kuma kuɗi ko neman duniya, to mutuncin ku kuka taɓa, ba mutuncin wanda aka sa kuka yi attacking ba, ko kuma wanda kuka nufin ku yi attacking. Domin ga duk wanda isa ne, shi ɗan kamfai sutura ce ta mata, wadda ita ce sutura ta farko da mace take fara saka kafin ta saka kaya, su ne ake cewa underwears. Ina ganin tana ɗaya daga cikin suturar da babu wanda ya isa iganta in dai kin riga kin suturce jikinki, saboda ita ce mafi kankanta kuma mafi rufe sensitive guri a jikinki. Amma yau sai gashi abin kunya, abin takaici, kun fito kun ɗaga wannan ɗan kamfai ɗin kuna yawo da shi da nufin aika wani sako na siyasa. Ba ni da alaka ko kusa ko nesa da wanda aka aika wa saƙon. Bilhassan ma zan iya cewa ban ma san wanda aka aika wa saƙon ba, amma ɗaga ɗan kamfan da ake yi ni shine abin da ya bata min rai. Gaskiya wannan ya taɓa tarbiyyar ku, kuma hakan ba zai muku illa a yanzu ba, sai a nan gaba. Ku mata ne, kada ku manta, mace ba ta zuwa ta nemo kanta aure, mace ba ta aurar da kanta, sai dai ta aure ya zo har inda take a aurar da ita. Ba za ki je ki ce wani na zo neman auren ka ba. Sannan idan an zo neman auren ki, ke za ya bincike me kika aikata, me kike, mai ɗabi'unki. Namiji kuwa zai iya tafiya can wata ƙasan ma da sunan neman kuɗi, ko mai iga damar yi a duniya ya aikata na alfasha na baɗala, idan ya ɗaya ce neman kuɗi zai yi haɗawa biyu. Ke kuwa fa ko yau neman kuɗi kika fita wata jihar, kai bilasani ma wasu matan ma aiki suke fita ana ci ana zagin su, balantana a ce kin fito ta jihar. Dama kina fita cewa za a yi kin fita yawon iskanci da karuwanci, tunda ba haka a ka'idanta ba. To wannan ana bambanta muku, ana nuna muku bambanci tsakanin namiji kenan. Namiji idan iskanci ya je ya aikata ba zai fito a jikin shi tabo ba, amma ke kuwa fa da tafiya ke sai an gane cewa ke iska ce ko ke karuwa ce. Saboda haka mata, ya kamata a ce yadda Allah Ubangiji iyo ku da kima da mutunci, ya kare muku mutuncinku, ya yi ku daban a cikin halittu, to ya kamata ku ci gaba da riƙe ku da mutuncinku. Akan 2000, 5000, 8000 zuwa 10,000 ko 20,000, bai kamata ku yi abin da zai ruguza rayuwarka ga baki ɗaya ba. Mata, bai kamata akan siyasa ko ra'ayin siyasa ko domin gina wani ko ɓatawa wani ku je ku rushe kariyar ku da future ɗinku ba. Mata, kun zama abin da kuka zama. Gaskiya muna kaico, muna Allah wadai da abin da wasu daga cikin mata suka yi, wanda kuma ba su da irin wannan ra'ayi, Allah ya ƙara taimaka musu don tsare mutuncinsu. Wanda suka aikata wannan abu kuma, Allah Ubangiji ya shirye su. Mu ma Allah ya ba mu ikon gyara, ya ba mu ikon aikata daidai. Wassalamu alaikum.
Da farko, wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga 'yan APC na Kano, kuma zuwa ga gwamnatin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, dangane da abin da muke ganin yana faruwa a yau a wajen taron da uwar gidan shugaban ƙasa ta kawo ziyara zuwa garin Kano. Da farko, muna addu'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa a yi taro lafiya kuma a tashi lafiya. Abu na gaba da nake so ne magana a kai shine, a wajen wannan taro wani abu ya faru wanda yake na baƙin ciki, wanda yake na Allah wadai, wanda yake duk ɗan garin Kano, ko da baya cikin garin Kano a yanzu, ransa zai ɓaci, abin zai sosa masa zuciya, musamman wanda yake da tarbiyya ta addini, musamman wanda ya san menene alƙibla wacce manya-manyan malamai da iyayenmu suka ɗora mu tun asali. Wannan abun ba komai ba ne, shine yanayin yadda muka ga a social media waɗansu marasa kunyan 'yan mata, waɗanda ko shakka babu muna da tabbas waɗansu ne cikin 'yan jam'iyyar APC, 'yan siyasa suka ɗaure musu gindi, suka fito da ɗan kamfai, wato wando kenan na ciki, suke ɗaga shi a wurin taro, suke alaƙanta wannan ɗan kamfai da wani cikin 'yan siyasa. To ba alaƙanta shi wancan ɗan siyasa da wannan ɗan kamfai shine abin baƙin ciki ko abin ɓacin rai ba, shi ma abin baƙin ciki ne kuma sannan abin ɓacin rai ne, domin kamar yadda masu ɗagawar Ba wanda cikinsu zai so a ɗaga ɗan kamfai ko na gwal ne a ce na babansa ne. Haka ba daidai ba ne ka ɗaga ɗan kamfai wanda ka siyo a gwanjo ka ce na wani ne cikin manyan mutanen da watakila ya taɓa riƙe wannan gari shekara 8 a matsayin shine namba ɗaya a matsayin jagora. Ko shakka babu, babu yadda za a yi mu zura ido mu ga ana irin wannan rashin mutunci kuma mai shiru da bakinmu. In mun yi haka, mun ci amanar al'umma, kuma mun ci amanar musulunci, kuma mun ci amanar 'yan uwanmu da abokan arzikinmu da iyayenmu da malamanmu da suke a garin Kano baki ɗaya. Ba zai yiwu mu shiru ba, dole mu fita mu Allah wadai, kuma mu ja hankalin gwamnati, mu ja hankalin gwamna. Lallai a binciki wanda ya sa waɗannan 'yan mata suka aikata wannan abin da muke so. Dole a hukunta shi ƙarƙashin doka ta shari'ar musulunci ta garin Kano, wanda lallai Kano gari ne na musulmai, ko in ce gari ne na musulunci, wanda musulmai su ne majority, kuma har magana ake akan cewa gari ne wanda ake shari'ar musulunci. Lallai zai zama abin Allah wadai, zai zama abin alatsi ne a ce abin da ya faru ɗin nan gwamnati ba ta yi komai ba, ba ta ɗauki matakin komai ba. Shi yake nuna in ta yi haka da hannunta aka yi, ita ta sa a yi, wanda ba ma fatan a ce da hannun gwamna a ciki, domin ba za mu ce da hannun gwamna ba, za mu yi masa adalci. Ba za mu ce da hannun baƙuwa da ta zo ba, domin za mu yi mata adalci, domin ko ba komai wannan baƙuwa fasto ce, kuma muna sa rai duk wanda fasto ne yana da tarbiyya ta koyarwar addininsa, ta yadda addininsa ba zai yarda da irin wannan rashin tarbiyya ba. Saboda haka kowa za mu yi masa adalci, kuma kowa ba za mu ɗora masa alhakin yin wannan ba cikin shugabannin kenan, cikin ko gwamna ko matar shugaban ƙasa. Amma ko shakka babu, a cikin mabiya, a cikin waɗanda suke so su daɗaɗa waɗannan mutane biyu rai, akwai waɗanda su suka yi umarni aka yi wannan. Muna kira da na farko a fito ƙarara a bainar jama'a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Kano a bawa al'ummar Kano haƙuri dangane da ɓata musu suna da aka yi, dangane da ci musu mutunci da aka yi, domin an ci mutuncin mutanen Kano, an ɓata sunansu, an keta alfarmar addininsu, an keta alfarmar koyarwar annabin da mutanen Kano majoritinsu suka yi imani da shi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadithin da zan yi quoting a gurguje: wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana wucewa a wani waje, sai ya ga ɗaya cikin sahabbai yana wa ɗaya faɗa dangane da abin da ya shafi kunya. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wannan sahabin mai wa ɗayan faɗa, ya ce daina masa faɗa dangane da kunya, domin ita kunya, ko sai Annabi ya gaya masa, ai alhaya'u minal iman, ai kunya na daga cikin imani. Mara kunya mutum ne wanda yake ake sa ran bayi da imani. Rashin imani kuma idan ya zama ya gawurta, ya girma, ya bunƙasa, ya burinƙasa, to yana iya cire mutum daga addinin musulunci, ya zama ya yi ridda. Amma wannan rashin kunyar a nan ba tana nufin ta cire mutum daga cikin addinin musulunci ba, amma dai rashin kunya wato yana alaƙanta mutum da rashin kyakkyawar ɗabi'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma lallai bawan Allah ne, mutum ne wanda yake ya cika dukkanin kyawawan ɗabi'u. Daga cikin kyawawan ɗabi'u nagari da Annabi ya cika su akwai kunya. Shi ya ma malaman tarihi, malaman sira suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi budurwa kunya wacce ta siffanta da kunya. Budurwa mai kunya wacce ta siffanta da kunya ake labarinta cikin unguwa saboda kunyarta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fi ta kunya. To lallai ko wannan ba daidai ba ne. Mutanen da suke ikirarin mabiya wannan annabi, mabiya addinin musulunci, a waye gari a ce a garinsu ne, a inda shine zuciyar arewa, shine zuciyar musuluncin Najeriya, a ce a nan ne za a zo ana ɗaga ɗan kamfai. Wannan ɗaga ɗan kamfai lallai yana aika saƙo kamar haka: yaran da ba su san menene ba a yau, lallai an tunatar da su ko an sanar da ƙwaƙwalwarsu cewa menene wannan. Sannan a cikin masu ɗaga wannan, ya kamata in mutum ya gamu da wacce zai tambaya cikinsu, da Allah ya tambaye ta, "Kin taɓa ganin ɗan kamfai ɗin babaki?" Domin ya kamata a tambayi waɗannan 'yan mata da suka ɗaga, waɗannan mata kai da suka ɗaga wannan ɗan kamfai, "Kin taɓa ganin na babaki?" Idan ta ce eh, ta taɓa ganin na babarta, To kenan rashin kunyar daga gida ta koya. In ko bata taɓa ganin na babarta ba, ya aka yi kike ɗagawa dan yara su fara zuwa suna binciken na iyayensu don su zo su ma su dinga ɗagawa a gari? Wannan ko shakka babu muna Allah wadai, muna Allah tsine, kuma ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Kuma dole gwamnatin a jihar Kano ta ɗauki mataki na musamman kan wannan domin gudun faruwar irin wannan a nan gaba. Da wannan muke roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya nuna mana daidai, ba mu ikon bi. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya shirye shugabannin siyasar mu na Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, musamman na Kano, masu irin daƙiƙiyar siyasa irin wacce suke a yanzu, jahilar siyasa, kafirar siyasa wacce take mara da rashin tarbiyya da rashin mutunci a ciki. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya shirye su, ya shirye mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.